Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Ƙaddara Ta Ce, wallafar Zainab Mustapha Dodo. Sa Amira na zuwa karɓar yaran, Yaya Faruk ya ce su je kawai, a nan za su kwana. Amira kamar za ta yi kuka, ta je ta faɗa wa Momi. Momi ta zo da kanta ta karɓe su, tana ta faman yi masa faɗa. Washe gari kusan lokaci ɗaya suka hallara a falo, amma banda Zara da take ta faman shiri. Gaba ɗaya suka wuce dining don yin breakfast. Masha Allah, kowa ya ci kwalliya. Mama Hausi ta sanya wani leshi ɗinkin bubu. Ta kawo babban mayafi ta yafa, ta yi kyau sosai, don babu ƙarya ita ma ɗin tana da kyau. Mairo kuwa tana sanye cikin wata doguwar riga ta yadi wanda Zara ta bata, ga wata siririyar sarƙa da ke wuyanta, ta yi ɗaurinta wanda Amira ta ɗaura mata, ta yi kyau ita ma sosai, abin ta gwanin burgewa. Baba kuwa ana sanye ne cikin wata shadda, sai kyalle take yi. Excellency ya ce, "Daughter, kawo min matana na ga kwalliyar tasu, don ina ganin auren nan da wuri za a yi shi." Wajen duk suka sanya dariya. Amira da Mero da ke ɗauke da Sahaira suka miƙe suka kai masa su, ya karɓe su ya yi musu wasa ya ce, "Ina maman nasu ne? Yanzu nan za ta sauko." Amira ta faɗa tana kallon sa. Ya ce, "To shikenan, ba matsala," ya miƙa musu yaran. Ma'aikata ne suka fara zubawa kowa abinci. Yaya Faruk da ke fuskantar hanya, jim kaɗan sai ya ɗago ya kalli hanyar. Tunda ta fara saukowa ya kafe ta da idanuwa, tana sanye cikin wata atamfa, ta yi mata kyau sosai. Ɗinkin doguwar riga ce, ta yi ɗaurinta mai kyau. Fuskar ta babu makeup, kwalli kawai ta zizara wa idanuwanta, sai kuma man leɓe da ta shafa a bakinta. Ta kawo mayafinta baƙi ta yafa, sai ƙamshi take zubawa. A hankali take tafiya har ta iso wajen su. Bata zauna ba sai ta gaida kowa, suka amsa cikin fara'a. Yaya Faruk da ta gaishe shi ciki ciki ya amsa, kowa ya lura da hakan, sai dai babu wanda ya tunanin wani abu. Ta ja kujerar da ke kusa da Mairo ta zauna. Kujerar kuma tana fuskantar Yaya Faruk ne. Ɗaya daga cikin ma'aikatan da ke wajen ne ta zo ta zuba mata abinci. Hayar da ke hannun Mero, tunda ta kyalla idanu ta ganta, ta fara zullo tana miƙa hannuwa tana son ta ɗauke ta. Zara ta ɗan harare ta. Dukkan abin da take yi Yaya Faruk na kallon ta. Ganin ta ki ɗaukar ta sai ma abincinta da ta fara ci. Gashi Haira na son yin kuka. Yasa Yaya Faruk cikin sanyin murya ya ce, "Ki ɗauke ta mana tunda kika zauna take miƙa miki hannu." Zara jin ya mata magana cikin sanyi yasa ta ji daɗi a zuciyarta. Ta miƙa hannu ta karɓe ta. Wajen shiru yayi, kowa na cin abincinsa a nutse. Sai karabniyar su Haiza kake ji. Idan Zara ta ɗebo abinci, kafin ta kai baki, Haira kamar za ta wafko abincin, sai ta sanya hannu ta riƙe hannunta. Suna gama cin abincin Yaya Faruk ya fita. Bayan wasu awanni sai gashi ya dawo da kayan yara niki-niki, ya siyo wa Haiza har da kayan wasa. Kamar yadda ya alƙawari a ƙauyen su Zara za a ba wa kowa 100,000 100, to ya cika wannan alƙawarin. Tsabar kuɗi ya bayar aka je da su ƙauyen aka fara rabawa mutane. Malam Bello mai kemis shi ma an bashi alƙawarin da aka yi masa ga duk wanda ya ga Zara. Baba Talatu kam da ƙyar ta samu ta yo cikin gari, ko da ta zo ta tarar sai rabon kuɗi ake yi, ita ma ta shiga layi. Cikin layin take tambayar kuɗin me ake raba musu, nan aka yi mata bayanin dukkan abin da ya faru. Take ta yi wata ƙara, mutanen wajen sai da suka tsorata, ta fara sambatu tana faɗin, "Ƙarya ne wallahi, duk sun tafi sun bar ni, ina ba zai yiwu ba, ni ma sai na bi su, wallahi sai na je." Haka ta yi ta maimaita, "Ni ma sai na bi su," tana faɗi tana dariya. Ta je wajen wannan ta ce, "Ni ma sai na bi su ko?" Ta ƙara komawa wajen wannan ta faɗa, sannan ta fashe da dariya. Daga ƙarshe ma cire ɗan kwalinta ta yi, ta yi wurgi da shi, ta riƙa jan gashin kanta, sai kawai ta fashe da kuka, sannan ta fashe da dariya. Mutanen da ke wajen duk suka watse don sun tsorata. Wata ce ta ce, "Ko dai ta haukace ne?" Baba Talatu ta ce, "Ko ta haukace ne, ta haukace ko?" Tana faɗi tana kwashewa da dariya, a guje ta nufi wata bola ta shiga tana tsince-tsincenta. Zara kwana 2 da zuwan su suka wuce Saudiya da ita da Momi, sai Mama Hausi, su su uku kawai suka tafi. Da zuwan su Momi ta kai ta suka riƙa zaga dangi. Sun yi kuka sosai. Labarin da Mami ta ba su kuma na Fatima, sun yi farin ciki na ganin Zara da 'yan biyunta. Kwanan su 4 suna zaga dangi. Mai gyaran da ta yi wa Zara gyaran jiki lokacin auren su, ko yanzu ma ita Momi ta nemo aka fara yi mata gyara ciki da waje. Kwana 6 da fara gyara, amma idan ka ga Zara haskenta ya dawo, jikinta ya yi kyau sosai, ta koma kalar madara, jikinta ya yi wani glowing. Ga gyaran ciki da ake mata, ita kanta ta ji canji kuma ta ga canji. Ta.
Ta koma kamar sabuwar amarya, sai kamshin amare take yi. Tunda suka zo ba su yi wayar kirki sosai da Yaya Faruk ba, iyakaci ya kira ya ji lafiyar yaransa ya kashe. 'Yan biyu kuwa an shirya musu walima, da sun koma za a yi walima, ana gamawa sai su wuce gidansu. Excellency ya je ya yi kwana 10 ya dawo, sai da suka yi cikakkun sati 3 sannan suka dawo. Mama Hausi ita ma ta yi fresh sosai, sun dawo da kwana 2 aka yi wa 'yan biyu walima, suna da wata 9 a duniya kenan. An ɓata naira sosai a wurin nan, an kashe kuɗi kamar ba a san zafin su ba. Excellency ya ba wa 'yan biyu kyautar wani ƙatoton filinsa wanda akalla filin zai kai girman unguwa ɗaya. Sun samu kyaututtuka sosai a wajen 'yan uwa da abokanan arziki, wasu kyaututtukan ma ko buɗe su ba a yi ba. Zuwa ƙarfe 10 su Zara suka wuce gidansu, hanyar da ta sani ba ta nan ta ga yabu ba, ta zuba idanu kawai. Wata unguwa ce ta ga sun shigo, unguwar tar take da haske ko ina kamar ba dare ba. Unguwar ma sai wane da wane ke iya zama a cikinta, domin sai ka shahara ka gawurta ka tumbatsa a naira sannan za ka iya zama a cikinta. Ba za ka taɓa tsammanin akwai irin wannan unguwar a ƙasar nan ba, domin unguwar ta tsaru sosai, ko a ƙasashen waje sai haka. Wani haɗaɗɗen gida ta ga ya tsaya, tun daga bakin gate za ka san gidan ya haɗu. Remote ya danna sai ga gate ya ɗage sama, nan suka shiga, masha Allah, gidan ya tsaru iya tsaruwa. Tsayawa bayyana muku yadda tsaruwar gidan yake ɓata lokaci ne. Parking space ya nufa yayi parking. Ga motoci nan sabbi dal har guda huɗu a layi, ga ma'aikata nan da jami'an tsaro, kowanne a tsaitsaye. Motar na tsayawa, securities guda biyu a guje suka yi wajen motar suka tsaya cirko-cirko. Zara ta juyo da kalle-kallen da take yi ta kalli Yaya Faruk ta ce, "Yaya, ina ne nan?" Murmushi ya yi mata ya kashe mata ido ɗaya ya ce, "Gidanmu ne." Securities ɗin da ke wajen ne suka buɗe musu mota suka fito, yana ɗauke da Haira, ita kuma tana ɗauke da Haiza. Cikin girmamawa jami'an tsaron ke gaida su, sai da ya danna code ƙofar falon ta buɗe suka shiga ciki. Sai ka shiga falon za ka san cewa aljannar duniya kake, domin kyawunsa da tsaruwarsa ya wuce hankali. Sanyin AC da ƙamshin daddaɗan ƙamshi ne kawai ke tashi a falon. Zara ta saki baki tana kallon falon, domin tunda take ko a TV bata taɓa ganin gida mai kyawu irin wannan ba. Yayi Faruk ya kama hannunta ya ce, "Mu je ciki ko?" Ta bi shi suka wuce, ɗakin da yake nata ne can suka nufa. Duniya sabuwa, komai fa na musamman ne a wurin nan. Da kansa ya nuna mata wasu abubuwa, suka fito suka shiga ɗakinsa, sannan suka wuce ɗakin su Haiza. Ga gadonsu mai kyau, ga kayan wasa nan kala-kala. Wajen tufafinsu za ka ɗauka kantin yara ne aka buɗe saboda yawansu. Yaya Faruk ya ajiye Haira ya karɓi Haiza da ke hannun Zara, ita ma ya ajiye ta, ya riƙo hannayen Zara, ido cikin ido suke kallon juna. Yaya Faruk ya ce, "Dukkan abin da yake gidan nan, tun daga kan gidan da motoci har ma da mai gidan, ma'ana dai ni, to duk mallakin ki ne. Wannan gidan naki ne halak malak, na mallaka miki shi har abada, Fadimatu Zahra'u." Zara fashewa ta yi da kuka ta rungume shi ta ce, "I love you so much, I love you from the bottom of my heart. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba, you are the love of my life." Nan dai Zara ta dinga gaya masa kalaman ƙauna sosai, shi kuma kallonta kawai yake yana zuba murmushi, domin ba ƙaramin jin daɗin waɗannan kalaman da take fitarwa daga bakinta yake yi ba. Rungume ta shi ma yayi sosai suka shiga kissing juna, wani irin hot kiss suke ma junansu. Ganin tsayuwar na neman gagarar su, ya fara ƙoƙarin ɗaukar ta, sai ta dakatar da shi da faɗin, "Mu wuce ɗakin mu ko?" Nan suka fito suka wuce ɗakin, Zara ta bar masa yaran ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, ta fito ɗaure da wani guntun towel. Tunda Yaya Faruk ya yi arba da ita a haka, ya ji tsananin ƙaunarta da kewarta sun ɗarsa a zuciyarsa. Sahira sun yi bacci tuni, ya kwantar da su a saman wani ƙaramin gado wanda dama don su aka kawo shi ɗakin. Gadon ko 'yan shekara 4 na iya kwanciya a cikinsa, shi ma wucewa ya shiga ban ɗaki domin watsa ruwa. Zara ta tsaya a gaban madubi ta shafa mai ta mulke jikinta da turarruka masu daɗin ƙamshi. Bata tsaya sa kaya ba, ta wuce wajen da Sahira ke kwance ta yi musu addu'a ta tofa. Tana tsaye a wajen Yaya Faruk ya fito, don a gaggauce ma ya yi wankan. Ta juyo ta kalle shi, ta sakar masa murmushi, shi ma kuma murmushin ya sakar mata. A wannan rana, Zara ta ƙara tabbatar da cewa Yaya Faruk ba ƙaramin kewarta ya yi ba, domin kuwa ko kaɗan bai bari sun rantsa ba. Sahira tashin su biyu da sun farka zai ɗauko su a ba su abincinsu su ci ya mai da su su koma bacci. Washe gari sallar asuba ma a zaune ta yi ta. Ta wahala sosai a wurin Yaya Faruk. Yana dawowa daga masallaci ya ƙara nanike ta. Ƙarshe ma dai shine ya ɗauke ta ya kai ta banɗaki ya taimaka mata ta gyara jikinta. Sannan ya ɗauko mata wata doguwar riga mara nauyi ta saka. Ganin ta wahala kuma shi bai iya yi wa yara wanka ba, sai kawai ya ɗauko kayan su Haira wai zai kai su gidan momi ta shirya su. Zara ta ce, "Ni kam a'a, to idan ka je suka tambaye ka ne sai ka ce musu me?"
Ce musu zan yi, kin gaji sosai. Zara ta saki baki ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta haɗa musu ruwan wanka ta fito ta karɓi Haiza ta je ta yi mata, ya kai mata Haira ta yi musu wankan nan ta shirya su gaba ɗaya. Sanin baya cin abincin siyarwa ya sa ta bar masa yaran ta fito ta shiga kicin. Abu mai sauƙi ta yi musu, ta soya musu doya da ƙwai. Nan suka ci suka ƙoshi, sannan suka bi lafiyar gado suka kwanta har su Haiza gaba ɗaya bacci mai mugun daɗi ya awon gaba da su. Bayan wasu shekaru abubuwa da dama sun faru. Anti Nafisa an sako ta daga gidan gyaran hali wanda Zara ta sa baki akan a sake ta cewar ta yafe mata dukkan abin da ya faru a tsakaninsu. Anti Nafisa har gida ta zo ta samu Zara ta nemi yafiyarta sannan ta ƙara yi mata godiya, duk ta koma a bar tausayi. Duk wannan farin da gayen da kuka sani babu shi a yanzu, rayuwa ta juya mata baya. Zara ta ci gaba da karatunta. Amira kuwa sauranta wata 6 ta kammala digiri ɗinta, sannan ta samu miji ita da Mairo har an saka ranar auren su. Da ta gama makarantar za a yi bikin a lokaci ɗaya. Mama Hausi da Baba sun yi aure wanda Excellency da Momi ne wajen jagorancin wannan aure. Excellency ya ba su gida da mota sannan ya ba wa Baba jari mai tsoka. Yaran kuma sun yi farin ciki sosai da wannan haɗi. Granny an ƙara tsufa. Bello mai kemis da Liman duk sun je umarar da aka biya musu, wanda sanadiyar haka Bello mai kemis ya samu kasuwanci a can. Yau yana nan gobe yana can. Zara ta ƙara haihuwa, ta haifo 'yan biyu duka maza, aka sanya musu sunan Excellency da Baba. Baba Talatu kuwa hauka ya kama ta sosai. Zara ta ji labari a wajen Bello mai kemis ta tausaya mata, sannan ta bashi kuɗi ta ce ya kai ta wajen magani ko Allah zai sa ta warke. Amma duk wajen mai maganin da aka je sai a ce haukarta ba irin wacce za a warke ba ce. Har asibiti sun je amma abin da aka faɗa musu kenan. Hayaniyar yara ce ta cika falon, da ɗan guduna na ƙaraso don ganin yaran, turus na ja na tsaya don ganin yaran. Su su huɗu ne, maza biyu mata biyu, guje-guje kawai suke yi a falon suna zagaye kujeru. Zara ce ta fito daga kicin hannunta ɗauke da plate da yankakken apple mai sanyi a ciki, tana sanye cikin wata dakakkiyar shadda onion color, ga ƙaton cikinta da ya girma ta kusa haihuwa ta ƙara cika, cikin nan da ke gare ta ya sa ta ƙara yin fresh kamar ba ita ba. Kamar za ta yi kuka ta iso wajen da suke guje-guje, Ayan mai sunan Excellency ya zo ya riƙe ta yana kiranta, "Mommy, mommy." Kai subhanallah, ta faɗa tare da dafe kai ta ce, "Bari daddyn ku ya zo ya kai ku gidan mommy, na gaji wallahi so nake na huta." Tana rufe baki sai gashi ya shigo, a guje suka nufe shi suna masa oyoyo, sai da ya ɗauki kowa suka ƙaraso wajen da take tsaye ya manna mata kiss a goshi, ta ce sannu da zuwa, ya ce yauwa sannu Hajjaju, ya nauyin jikin naki? Ta ce ni dai don Allah yaya ka kai yaran nan gidan momi, an jima sai su dawo, wallahi bacci nake son na yi amma sun hana ni. Ayya sorry kin ji, yanzun nan kuwa za a kai su, bari na yi wanka sai na je na ajiye miki su kin ji, amma idan na kai su ni sai na dawo ko? Ta kalle shi ta ce idan ba za ka hana ni bacci ba. Matsowa ya yi dab da ita yana mata magana a kunne sai kawai ta saki dariya, shi ma dariyar yayi ya ce mu je na yi wanka na kai su sai na dawo. Ya karɓi plate ɗin da ke hannunta ya riƙe mata suka wuce bedroom ɗinsu. Taya shi yin wankan ta ya shirya. Sai da ya kai su Haiza gidan Excellency sannan ya dawo wajen matarsa. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Ƙaddara Ta Ce wanda Zainab Mustapha Dodo ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Alkhairan da ke ciki Allah ya sada mu da su, kuskuren da ke ciki kuma Allah ya yafe mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mustapha Abrahman da Khadija Bashir Dabai, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya. Eh, na kira Rahamanu Ubangiji wanda in ya nufa ne zani. Ga shiri da muradin zuciya. Ko da yaushe idan na tashi kai ke tsaya mini ba na laulayi. Ga shiri da muradin zuciya. Na tsaya ga Muhammadu Mustapha shugabanmu guda mai tausayi. Ga shiri da muradin zuciya. Ya ishe mun duk wata garkuwa. Gashi yau ma zan wake cikakken shiri na Muradin Zuciya na YouTube. Muradin zuciya. Muradin zuciya. White Bullet Multimedia ta haɗu babu wanda yake mata ƙorafi.
Ga shiri da muradin zuciya. Shirye-shirye a YouTube baya ita masu inganci kan harrafe. Ga shiri da muradin zuciya. Daga jan taken wannan shiri kun sani tafiya tuni ta tafi. Muradin zuciya, muradin zuciya. Muradin zuciya shiri ne da ke da nishaɗi. Masoya za mu samu nutsuwa a ciki mu ji sauƙi. Mu gane duniya da faɗi, a so ilimi yana da daɗi. To kar mu bari shirin ga ya wuce mu, muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Ga shiri da muradin zuciya. Ga shiri da muradin zuciya. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Muradin zuciya. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Mu karanta littattafai na sashi-sashi 20 akwai. Ga shiri da muradin zuciya. Ilimantarwa, wa'azantarwa, nishaɗi duka shi ma akwai. Ga shiri da muradin zuciya. Kar ku manta tashar Whiteblood Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da muradin zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.